Wallahi na gaji sosai, wai ba mu zo gidan ba?
Ka gaji ko na gaji?
Ok, nan ne gidan? To a gaida mutanen gida. Yanzu kika ce ta nan ne an muka bi ma za mu tsallake wannan rafin ko? To, mun gode sosai wallahi. Mun gode sosai. To yanzu
Bari mana mu shiga da ita cikin gida.
Saboda
Ya za mu kawo ta ƙofar gida kuma ka kalli fa irin ceton da muka yi mata.
Alhakinmu ne mu cece ta, amma ba lallai ba ne mu shiga da ita. Mun taimake ta, me ya rage mana to?
Mu sada ta da iyayenta ya fi kyau ai.
Aka dinga bata mana lokaci ne, ka san irin tafiyar da ke gaban mu fa, sai ka ce dole sai mun shiga da ita gida.
Minti nawa ne to mun shiga da ita, ke mu je da Allah.
Oke, kai yanzu sai ka shiga da ita?
A shigar da ita a sada ta ga iyayenta mana.
A za dai ka shigar da ita.
Ke? Yanzu duk irin neman da na rinka muke nake ta neman ki, kin manta da irin abubuwan da suka faru da ke? Amma shine kuma kika tashi ka zo min da wannan katan? Kai, fita min daga cikin gida. Fita!
Baba, ne ba suka taimake ni. Na zo kashe kaina.
Kashe kanki? Yanzu saboda dan wannan abin da ya faru shine kike neman hallaka kanki?
To, gaskiya yanzu babu abin da zan ce muku sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wannan abu ne da ya faru kawai ƙuruciya ce irin ta yara. Yanzu ke idan kika kashe kanki, me za ki je ki ce ma Allah? Kai.
Mu abin da muka faɗa maka kenan.
Gaskiya na gode sosai.
To ba komai baba. Mu bari mu zo mu tashi sai mu tafi.
A tafiya kuma za ku yi?
Ai akan hanya muke. Kan hanya muke.
A'a, to ai da kun tsaya ba ku ga yanzu rana ta yi ba. Ko ba komai dai irin ko zuwa gobe ne haka sai a ɗan muku guzuri inda za ku ji daɗin tafiya ko? Ai abin da kuka yi min nima ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka da alheri.
Ba da
Gani a rayuwar na duniya wani hanin ga Allah baiwa ne, sai kiga Allah ya musanya miki da abin da ya fi alkhairi. Insha Allah ko da zuwa gobe ne sai ku wuce. Tashi ki wuce ki shiga cikin. Na gode sosai.
Wai a ce gaba ɗaya garin nan wai sai dai network ɗin Glo ba MTN?
To ai kai Allah ya taimake ka ma ka zo da katin layin ma MTN ɗin. Ni yanzu wayan nan da ita da calculator ba bambanci.
Wallahi Allah ya taimake ni ina da Glo, don da ba naka ba gaskiya da na sha haushi. Tun da to an yi matsala an bisa yana da MTN ne, sai in ta rayin sai a ce ana ta nema na ba a samu na wallahi.
To sai ka kira mutum da wannan sai ka. Alaikum assalam.
On Bilkisu. A sannin ki da zuwa. Mun gode dan ban dan sha ruwan nan.
Kai bari mu fara sha mana.
To shikenan, fara sha, fara.
Ko a ba shi ya fara sha?
To ni dai duk wanda dai fara sha dai inda da kishi nake ji ai.
Kai kaga ƙarin nan fa ba wuta amma ka ji ruwa sanyi. Kai da nan naku akwai ni'ima fa.
Gaskiya. Yauwa Bala ya kira ni, ina zuwa.
Okay, to shikenan. Ya kike?
Lafiya lau.
Wai garin nan naku akwai irin gayu haka, irin samari haka?
Akwai gayu, akwai gayu sosai, amma ni dai na fi so in auri ɗan birni.
Anya kina ganin za ki auren ɗan birni kuwa?
A'a, gaskiya ba zan iya ba.
Kin ga kowa da za ki auri ɗan birni da ba ƙaramin daɗi za ki ji ba. Ba kya son ɗan birni?
Ni na ji yanzu ba na son.
Kuma kin ga da zan samu ƴar ƙauye da na so.
Dama ina da wata ƙawa ƙatuwa ta fi.
Ƙatuwa dai.
Ni kuma na fi son mace yar daidai kamar ke dai haka.
Ai ni an riga an
Fitan miki da miji kuma? To amma an fitar miki da miji, me kai ki je ki kashe kanki? Na lura da ke gaskiya. Zurfin ciki dai gare ki, ba kya so ki faɗa komai ko?
Alhamdulillah, insha Allah tafiyar nan akwai tamu akwai nasara, bai dai mu dan ƙara hutawa. Ka gane ko zuwa wani sai mu tafi. A'a, Bilkisu kenan. Ba ki wuce ba kenan, kina nan.
Wallahi bari in je, mama ta aike ni.
To kwanan fa?
Bari in je in dawo.
A to shikenan, ba matsala Bilkisu. Mun gode sosai wallahi. Kai kai kai, Allah. Wato yan garin nan suna da hankali wallahi. Kida. Aboki da.
Ka haka ne.
Me ke faruwa?
Na zo wajen ka ne.
Wajena kuma? To me ke tafe da ke?
Akwai wata ɗan magana ne nake so mu da kai.
Magana kuma? Akan menene? Kin yi shiru sai wasa kike da hannu, lafiya?
Abokinka ɗin nan da kuka zo garin nan.
Eh.
To.
Wani abu ya same shi ne?
To dama shi ne.
Ba ga ba dai za ki man zancen kina son shi ba. Allah, to wannan ai ta kwana gidan sauƙi ai. Bari in kira shi mana sai ki mai bayani da kanshi ko?
A'a, ba sai ka kira shi ba. Wallahi tun da kuka zo garin nan, ni ji na kamu da sansa.
Gaskiya.
Wallahi ko bacci zan yi, tunaninsa nake a cikin raina. Lokaci ɗaya kawai na ji ina ƙaunarsa.
To fa.
Amma kuma ina jin kunyar shi, ba zan iya gaya mai ba.
Abin da zai faru, bari zan mai magana. Shikenan.
Don Allah, da gaske kake?
Zan mai magana mana, ba ni na ce zan mai magana ba.
Da gaske?
Kar ki damu. An jima da yamma in kin fito sai mu yi magana.
Na gode, na gode.
Ba zan manta ƙauna ba cikin duniya. Tunanin ki bai kawo ba ko ban lafiya. Jini na jinin ki ne, jiki ke guda.
Zuciyata da na tuna ki sai na ji sanyi a zuciyata.
Magani ka zamo mini ha, duka cuta ba ta bar mini la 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 la. Kai ne abokin shawara ta, babu masu tanka mini. Batun Bahaushe zane ake tun a ranar yin gini. Ba wanda zai raba haɗi na raba, ni da kai mutuka raba. La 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 la. Ga zuciya ta karɓa, don Allah adana kar ka sake ta.
Wanda ke zana rayu.
Hello, wallahi ban jin ka. Hello? Network ɗin yana ɗaukewa ne, yana ɗaukewa ne. Hello? Hello? Network ɗin, hello?
Na ji kamar ka kira ni ko?
Ni? Kai, ina ga sai dai aljanu ne suka kira ki fa. To amma ni na ga ban kira ki ba ko? Me ya faru?
Masoyiyata.
Me ya faru? Gaya min, mun tsaya a rana ni da ke. Me ya faru?
Dama na ba da saƙo ne abokinka ya gaya maka.
Eh, gaskiya abokina Ibrahim ya gaya mun komai. Allah sarki.
Tun da na ganka na ga mahaɗin zuciyata.
Ina tunani.
Gaskiya ina tattare da hatsari da yawa. Ina cikin tashin hankali yadda ba zan iya amsan soyayyar wata 'ya mace a cikin zuciyata ba. Na tausaya miki matuƙa saboda na san so, na san zafin shi, na san raɗaɗin da mutum yake shiga a yayin da yake soyayya. Asali ma soyayya ce ta fito da ni daga gida har kika ganni a wannan garin naku. A gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ba za ki iya samun gurbi a cikin zuciyata ba. Sorry to say, ki yi haƙuri. Ke 'ya mace ce, kin ga wannan garin da muka zo, wucewa muka zo yi. Ko yanzu ko an jima ko gobe za ki iya neman ku ki rasa. Ba zan so in yaudare ki ba saboda ni amin ita, na san zafi da raɗaɗin da ke cikin yaudara. Na san bala'in da ke cikinta. Da ba dan yaudara ba, da a yanzu ina can garinmu ina cikin walwala da jin daɗi. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Baka san irin son da nake maka ba. Kuma ka san su mata ba duka aka saka. Ya kamata ka bani dama nawa soyayya.
Soyayyar Khadija ce kaɗai a cikin raina.
Amma ya kamata ka bani dama tabbatar da son ka.
Tun da Khadija ta yaudare ni saboda kuɗi aka juya soyayya ta zuwa kan wani, na yanke shawarar cewa gaskiya ba zan ƙara soyayya ba. Yanzu nan na fito ɗaukar fansa ne, ba wata ƙara soyayya ba. Dan Allah ki taimaka ki yi haƙuri, dan Allah. Ki riƙe soyayya ki, ƙila za ki ƙara samun wani wanda zai daidai da ke. Amma ni ina cikin hatsari kuma a yanzu haka akwai muhimmin aiki a gabana. Na gode da kika ce kina so na.
Na gode sosai. Allah ya baki masoyi na gaskiya wanda zai so ki kamar yadda kika so.
Da muke alkawari da gaskiya mu zauna da juna. Eh, masoyiyata, ba mai raba mu sai mutuwa. Da muke alkawari da gaskiya mu zauna da juna. Kullum ina tunani da muke alkawari da gaskiya mu zauna da juna. Kullum ina tunani.